zai gafarta masa. Wanda Allah ya so zai gafarta masa. Na biyu kuma, wanda Allah subhanahu wata'ala bai so ba zai masa azaba. Don kasancewa idan kana aikata zunubai, lallai ne Allah ya gafarta maka ba. Ba nan ba dole ba ne, ganin daman Allah ne. In ya ga dama zai hukunta ka da dokarsa da ka karya, ya hana ka aikata laifi ka aikata. In ya ga dama kuma sai ya fi maka. Abu na biyu da za mu fahimta cikin wannan karatu shine ana auna ayyuka ran tashin alkiyama. Wanda aikinsa na alkhairi ya rinjaya zai tafi aljanna, wanda aikinsa na zunubi ya rinjaya zai tafi wuta. Ubangiji maɗaukaki yana gaya mana cikin wato Suratul Baqara, ya ce wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Idan kun bayyana abin da ke cikin zukatanku ko kuka ɓoye, Allah yana sane da abin da ke cikin zuciya, zai hisabi a kan shi. Niyyarka ta alkhairi ne ko ba ta alkhairi ba, shi Allah ya sani, zai hisabi a kai. Fa yaghfiru liman yasha'u, fa yaghfiru liman yasha. Allah in ya so sai ya gafarta ma wanda ya so, ya gafarta mishi zunuban shi. Wa yu'adhibu man yasha'u. Allah kuma in ya so sai ya azabtar da wanda ya saba mishi. Ma'anan mutum yana ƙarƙashin mashi'a ta Allah subhanahu wataala. Zunubin da ka aikata, idan Allah ya so ne, in dai ka riga ka aikata zunubi, yanzu baka da garanti, baka da garanti na za a yafe maka, baka da garanti na ba za a yafe maka ba. Sai dai ka yi ta istighfari, ka yi ta ayyuka na alkhairi, in Allah ya so zai yafe maka. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah yana da iko akan komai. Wannan aya ce ta 284 a cikin Suratul Baqara. A cikin Suratul Ma'ida, Allah maɗaukaki yana cewa fa yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Allah na gafarta ma wanda ya so, yana kuma yin azaba ga wanda ya so. Aya ce ta 18 a cikin Suratul Ma'ida. Yan uwa, wannan shine ma'anar idan Allah ya so ya gafarta ma mutum, idan Allah ya so yau mutum azaba. In dai ka aikata zunubi, ka aikata laifin da Allah ya hana, yanzu baka da garanti, kana ƙarƙashin tsammani. Allah ko ya yafe maka ko ba zai yafe maka ba, shi kaɗai ne ya sani, kuma shi kaɗai yake da iko. Allah ka yafe mana. Abu na biyu, zai tafi aljanna. Wanda aikinsa na zunubi ya rinjaya zai tafi wuta. Wannan shine ƙa'ida. Amma idan Allah ya yafe mutum, mai tafiya wuta ɗin nan yana iya tafiya aljanna. Allah maɗaukaki yana faɗa cikin Suratul Anbiya'i, ya ce wa nada'ul mawazin al-qista li yawmil qiyama. Allah ce za mu ajiye sikeli na awo na adalci, yawmal qiyama ko liyawmil qiyama, domin awo a ranar alkiyama. Za a ajiye sikeli domin a auna ma mutane ayyukansu a ranar alkiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'a. Kuma idan za a yi awon, ba za a cuci kowa komai ba. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kowa abin da yayi shi zai gani, kuma shi za a auna. In ka yi aikata alkhairi, yana nan, sai ranar awo za a auna. Idan ka aikata zunubi, yana nan, sai ranar awo za a auna. Malamai suka ce aikin ba mutum ya zo da shi, ko da ya kai girman sama da ƙasa, za a ɗora sha kan wannan sikeli. Idan aka ce za a ɗora sammai akan wannan sikelin, zai ɗauka. In aka ce za a ɗora ƙasai akan wannan sikelin, zai ɗauka. Sikeli ne ba na wasa ba. Yana da hannu biyu, akwai hannun dama, akwai hannun hagu, kamar yadda dai kowa san da sikeli yake. Tafi biyu ne, ɗaya dama ɗaya hagu. An ce tafin sikeli na dama yana walƙiya, yana sheƙi, shi kuma na hagun ya yi duhu baƙin ƙirin, tunda na auna baƙin aiki ne, wannan kuma na auna aikin alkhairi ne, shi sa yana haske, wato yana walƙiya. Allah samu dace. Allah maɗaukaki yana cewa wal wazanu yawma idhinil haqq. Wannan awo da aka ce za a yi a ranar alkiyama fa da gaske ne fa. Ba kuna jin za a yi awo ba? Allah ce da gaske ne, kowa ya san cewa da gaske ne. Faman thaqulat mawazinuhu, duk wanda aka auna aikinsa ya nauyi, fa ulaika humul muflihuna, wannan su ne masu rabauta. Wa man khaffat mawazinuhu, wanda ma'auninsa kuma ya sako-sako, ya yi ƙasa, wa ulaika alladhina khasiru anfusahum, wayannan su ne waɗanda suka yi asaran kawunansu, ba su yi aikin da za su tserar da kawunansu daga shiga wuta ba, sun yi asara, za su jefa kawunansu a cikin wuta. A wani hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullun nasu ya gado wa ba'i'un nafsahu wa mutiquha aw mubiquha. Ma'anan in ka waye gari da safe, to kaman kana kasuwancin kanka ne, kamar daga san kana kasa kaya kana kasuwanci, to kanka ma kasuwancinsa kake yi. Ɗan kasuwa in ya kasa kaya, a ƙarshen cin kasuwarsa da yammaci, a nan zai gane ya ci riba ko ya asara. Haka mai sana'a, duk mai sana'a sai ya tashi daga sana'ar shine zai gane ga abin da ya ci riba, ga abin da ya asara. To kai ma haka kake. Idan garin Allah ya waye, rana ta faɗi, to in ka zauna ka auna kanka, za ka gano cewa ka ci riba ko ka yi asara. Me ka aikata na alkhairi a wuninka, me ka aikata na sharri, kai da kanka za ka fahimci ka ci riba ko ka yi asara. To kai ɗan kasuwan kanka ne, kai ɗan kasuwan kanka ne, ko ka jefa kanka a cikin riba ko ka jefa kanka a cikin asara.
Sai shi fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yazlimuna. Wannan aya ce a cikin Suratul Arafi, aya ta 8 da ta 9, cewa wanda ya ma'auninsa ya kasa, wannan ya cuci kansa, ya kakkare dokokin Allah, ya ƙi aiki da su ayoyinsa, ya cuci kansa, ya cuci kanshi. A wata aya ta cikin Suratul Muminun, aya ta 102 da aya ta 103, Allah yana cewa faman thaqulat mawazinuhu, wanda sikelinsa na auna lada yayi nauyi, fa ulaika humul muflihuna, waɗannan su ne masu rabauta. Wa man khaffat mawazinuhu, wanda ma'auninsa ya ƙasa, babu abin kirki a kai, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, su ne wanda suka asaran kawunansu, fi jahannama khaliduna, za su dawwama a cikin jahannama, za su dawwama a cikin jahannama. Sun yi asaran kawunansu, babu mai shiga aljanna a cikinsu. A wata aya Allah na cewa qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim. Allah ya ce cikakken asara su ne waɗanda suka asaran gidansu gaba ɗaya. Khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. A ranar lahira family ɗin gaba ɗaya ba wanda ya shiga aljanna, ballantana ce ci wani. Mai gida bai shiga aljanna ba, matan gida ba su shiga aljanna ba, ‘ya'ya ba su shiga aljanna ba, haka lafiyarsa tara gaba ɗaya a cikin gidan wuta. Allah ka tsare mu. ‘Yan uwa masu girma, duk mutumin da yake da aikin alkhairi, yake da aikin zunubi, to za a mishi awo a ranar lahira. Amma kun ga wanda suke da aiki ɓangare ɗaya, aikin zunubi ne kawai, babu aikin lada, su ne kafurai. Allah yana cewa fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazana. A cikin Suratul Kahfi aya ta 105, Allah ce su kafurai ba za mu tsaida musu sikeli ba, don ba abin da za a auna, duk ɓangare ɗaya ne. Duk kafuri aikinsa na zunubi ne, fala saddaka wala sallah, bai gaskata musuluncin ba, ballantana ya yi sallah, bai da aikin lada ko ɗaya. Saboda haka duk aikinsa, rayuwarsa gaba ɗaya a cikin asara take. Shine Allah ke cewa wal asri innal insana lafi khusr, sai ce illal ladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Da zaran mutum ya yi kalmar shahada, ya musulunta, to ya fita daga cikin masu asara. Amma mutumin da ya zo duniya har ya koma ga Allah bai yadda da Allah ba, ballantana bauta mishi, wannan bayi da abin da za a auna ranar lahira, babu, don aikinsa gaba ɗaya na asara ne. Malamai suka ce za a samu kafuri yana ayyukan alkhairi, ya gina masallaci, ya taimaki musulmi, ya yi halaye masu kyau. Za a iya samun kafuri yana wannan, amma ba zai kai shi aljanna ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man bana lillahi masjidan banallahu lahu baitan fil janna.
Wanda ya gina ma Allah masallaci, komin ƙanƙantar masallacin ka gina domin a yi sallah, Allah zai gina maka gida aljanna. Amma kafuri in ya gina, ba za a gina masa gida aljanna ba, saboda bai yadda da Allah ba, bai yi aikin lahira ba, bai yadda akwai lahira ba, ballantana ya mata aiki. Duniyar da ya sani, ga nan za masa sakayya. Allah na iya bunƙasa masa kasuwancinsa, Allah na iya ƙara masa lafiyan shi, duk alherin sai a masa a duniya. Saboda haka duniya ya nema, ita ya sani. In ka ce masa akwai lada a lahira, ai bai yarda da lahirar ba, ai bai yarda da ita ba. Kai musulmi, kai ne kai imani da ranar lahira. To shi sa za a ce idan ka aiki domin lahira, sai a aje maka ranar lahira. Kai kanka musulmi, idan baka yi aiki domin lahira ba sai domin duniya, to sai ka samu sakamakonka a duniya. Gani? Kai kanka musulmi, sai ka yi aiki domin lahira, sannan ka samu lada a lahira. Shi kuma kafuri, daman nashi gaba ɗaya a duniya ne. Waɗanda suka yi aiki mai kyau da mara kyau, khalatu amalan salihan wa akhara sayya. Musulmi ne gashi na ya aiki mai kyau, ya aikin zunubi, to su ne ake ɗora awo a musu awo a ranar lahira. Shi ne Allah ce faman thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Wanda aka masa awo, mizaninsa, sikelinsa ya yi nauyi da aikin lada, to wannan zai samu rayuwa mai kyau a ranar lahira. Allah zai ba shi aljanna gwargwadon irin girman aikinsa. Wa man khaffat mawazinuhu, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Wanda sikelinsa kuma ya sako-sako, wannan zai tafi wuta, wuta mai suna hawiya. Wannan tana cikin Suratul Qari'a, aya ta 6 zuwa ta 9. Saboda haka ranar alkiyama ana girke sikeli a auna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon abin da za a auna daga cikin ayyukan musulmi shine sallah. Wannan sallah ɗin dai ita za a fara aunawa. Idan sallah ta yi kyau, sai a zo a auna asiyam, a auna azumi. Idan azumi ya yi kyau, a zo a auna sadaka da mutum yake yi, a zo a auna aikin hajji, a zo kuma a duba irin jarraba wanda Allah ya masa ya jure, ya jure. Wadda haka damun ya imani da abin da zai same shi na kaddara, khairihi wa sharrihi. Sai a zo auna irin kaddara da Allah ya jarrabe ka da ita ta sharrihi, wato ma'anan kaddara mara daɗi wanda baka ji daɗinta ba, ba ita kake so ba, kana son farin ciki sai a jarrabe ka da baƙin ciki. To za a auna a ga irin haƙurin da ka yi, sai a baka lada wanda ba a girgawa. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Haka Allah faɗa cikin Suratul Zumar, aya ta 10. Allah ce lallai waɗanda suka yi haƙuri akan jarrabawan da aka musu, ko na rashi, ko na ciwo, ko na asara, gwargwadon haƙurin da ka yi, Akan jarabawan da aka yi maka, gwargwadon ladan da za a baka ga. Abu guda uku ba a cewa ga adadin lada. Mutumin da ya shahada, ya yi jihadi, ya yi shahada, ba a cewa ladansa kaza. Mutumin da aka jarrabe shi da bala'i ya yi haƙuri, ba a cewa ga adadin ladan shi. Mutumin da ya azumi, ba a cewa ga adadin ladan shi. Idan sallah ce, za a ce lada kaza. A gani, sadaka lada kaza. Amma haƙuri ba adadin lada. Za a yi ta zuba mutum a sikeli ne. Malamai suka ce har ladan ya cika sikelin, ana ta zubawa, ana ta zubawa, gwargwadon girman haƙurin da ka yi da jarrabawan da Allah maka a duniya. Haka za a auna sikeli. Akwai wani mutum da manzo Allah sama ya ba da labarin shi cewa ya zo an yi masa awo ranar lahira, amma kuma bayi da wasu ayyukan lada da ido yake gani. Ya ce ya shiga uku, ya lalace. Ubangiji ya ce abi shiga uku ba, bai kuma lalace ba, ai yana da wani aiki. Allah ya ce shi ajiye masa wannan aikin, ya yi kalmar shahada da ikhlasi, Allah sai ajiye masa ladan. Ana ce ma hadithin hadithul bitaka, hadithin bitaka. Mu mutanen wannan zamani muna ganin misali, ai muna ganin misali. Yanzu katinka na ATM da za ka cire kuɗi, kaga komai yawan kuɗin da kake da su, in ka je ka kara wannan katin sai fito maka abin da kake so. Yanzu ka duba transfer a cikin akawun naka, sai a ɗura maka biliyoyin kuɗi, amma ga ta a cikin a waya ka sa a aljihu, eh, bai kai girman jaka ba, ballantana buhu, ballantana ce a loda a mota. Waya yanzu wannan wani daga yana da kuɗi a ciki ya fi biliyon, ko ba za samu ba? A samu. Ko sai a transfer, a yi cinikin miliyan 100 sai ma transfer. To kaga ashe za mu fahimci hadisin bitaka da aka ɗauko aka ɗora a kan sikeli na lada, sai rinjaye littattafansa guda 100 da aka kawo na zunubi. Wannan kalmar shahada da ya yi da ikilasi, ga abin da ya bashi. Ina ga waninsa, bayan ya kalmar shahadar da ikilasi, ya yi sallah, ya yi azumi, da aikata zalunci ba. Kaga shi fi cancantan wato ya samu ɗaukaka kenan. Yan uwa, wani malami daga cikin manyan malamai, Sufiyanu Sauri, sunan shi Sufiyanu Sauri, ya ce gara mutum ya je gaban Allah da zunubi guda 70 ya fi masa sauƙi akan ya je da haƙƙin mutum ɗaya. Domin shi Allah komai yawan zunuban zai iya gafarta maka su. Allah babu zunubin da ya fi ƙarfin ya gafarta, babu shi. Ɗan da zunubi ne a ranar lahira, ba shirka ba, zunubi na ya aikata laifi, ya keta dokar Allah, ya aikata sabon Allah, to komin girmansa Allah na iya yafewa. Ba inda mutum ya ci ga wani kaman Allah, ga wani na iya abin da Allah yake yi, ga wani nan shi ma Allah ne, to wannan ba abin da yake gafarta wannan idan an riga an mutu. Saboda haka abin da yake ba da wahala shine haƙƙin wani. Ya ce daga je lahira da haƙƙin mutum ɗaya, a ce mutum ɗaya ne ka cuta, to gara ka je gaban Allah akan ka kare dokokinsa su 70. Allah kiyaye. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mu yi ƙoƙari mu warware matsalolin da ke tsakaninmu tun ana juya taro da kobo. Karka yadda ka je lahira da haƙƙin wani. Inda ba a juya taro da kobo, za a ɗauki ladanka ne a bashi, ko a ɗauki ladansa a baka, ko a ɗauki zunubinsa a jibga maka, ko zunubinka ka jibga mishi. Saboda haka nasara ita ce ka yi taka tsantsan da cutar wani, ko a cikin dukiyarsa, ko a cikin mutuncinsa, ko a cikin jininsa. Waɗannan guda uku su ne manzala su mu taka tsantsan a kansu. Ka yi taka tsantsan da zubar da jinin wani, wahalarsa lahira yana da yawa. Ka yi taka tsantsan da cin dukiyar wani, wahalarsa a lahira ba kaɗan ba ne. Ka yi taka tsantsan da cin mutuncin wani, wahalarsa a lahira ba kaɗan ba ne. Waɗannan abubuwa guda uku Annabi ce ku kiyaye su. Warware matsalar da ke tsakaninku tun ana juya taro da kobo, domin an je lahira cinikin trade by barter ne kawai, trade by barter ne, ba a ganin kuɗi, kadara da kadara ne, kadara da kadara ne. A ɗabi ladanka a bashi idan kai ka cuce shi. Allah ya kiyaye. Ubangiji subhanahu ta'ala da yake cewa ana auna wato aiki ne na mumini ko kuma wanda sikelin sai rinjaya, wanda sikelin sai rinjaya zai tafi aljanna, zai tafi aljanna. Wanda kuma zunubin sai rinjaya zai tafi wuta. To shine a cikin wannan karatu a cikin littafi, bayan malamin wannan tambaya sai ce jawab: la munafata bainahuma. Shi babu saɓani tsakaninsu, tsakanin hadithin da hadithin ba saɓani suke yi ba, suna buƙatar ne aljam'u bainal hadithaini, ka haɗa hadisan guda biyu, ba ɗaya yana sukan ɗaya ba ne. Wancan da ya ce idan mutum ya aikata zunubi, an Allah ya so sai ya gafarta mishi, in ya so kuma sai masa azaba. Wannan hadithin kuma yana cewa awo za a yi ranar lahira, wanda ladan sirrin jaya ya tafi aljanna, wanda zunubansu suka rinjaya ya tafi wuta. Kun gani kamar kishiyoyin juna ne, sai ce ba kishiyoyi ba ne, haɗa su za ka yi sai ka fahimci saƙon. Can inda Allah ya ce yana gafarta ma wanda ya so, yana azabtar da wanda ya so, ya abun yake? Nan da aka ce za a auna lada ne, aikinka ne, a ga ladanka ya kai ka aljanna ko zunuban mutum ya kai shi wuta, ba sukan juna suke yi ba, haɗa su ake yi a fahimci me saƙonsu. Fa inna man yasha illahu an yi afuwa anhu yuhasibu hisabal yasir. Sai wanda Allah ya kishe masa afuwa, ba za masa hisabi ba ne. Akwai waɗanda ba a musu hisabi, amma akwai waɗanda zunubansu An dai mutum ya mutu da zunubi, ba za masa hisabi ba ne, za masa hisabi, amma za masa hisabi mai sauƙi. Da saufa hasabu hisaban yasira, za mishi hisabi mai sauƙi. Allazi fassarahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallama bil arat, shine manzo Allah ce za a mishi arat, nan za a kawo shi gaban Allah a bijiro da shi, ba wata tambaya mai zafi za a masa ba, sai a gafarta mishi. Wannan shi ake magana za a yi shi a wannan rana, shine al'arat. Malamai suka ce wani mutum Allah zai gafarta mishi da yanda shi Allah ya so. Shine aka ce wa qala fi sifati, annabi sallallahu alaihi cewa yadanu ahadukum min rabbih azza wa jalla, Allah zai kusanto da mutum a kusa da shi, hatta idza alaihi kanafahu fa yaqulu amilta kaza wa kaza, har sai ya zauna a gaban Allah subhanahu ta'ala, sai Allah ya ce ka aikata kaza da kaza. Fa yaqulu na'am, sai haka ne ya Allah, lallai abin da ka faɗa na aikata shi. Wa yaqulu, sai ce amilta kaza wa kaza, ai ka aikata kaza da kaza ma. Allah na lissafa masa. Fa yaqulu, sai ce na'am, haka ne ya Allah. Fa yuqarriduhu, ya tabbatar da zunubansa. Kuma ya ƙulu, sai Allah ya ce masa inni satartu alayka fi dunya, ai a duniya ma san da ka aikata mutane ba san ka aikata ba, ana ganin ka da mutunci, ana ganin ka da alfarma, ba a san kana aikata wannan zunubin ba. Allah ya kare ka don kada mutuncinka ya zube, Allah ya kare ka don kada alfarmarka ta faɗi. Sai ce wa ana a gafiru halakal yau, yau ma kuma gashi ina gafarta maka. A duniya na ɓoye ka daga idanun mutane, inda mutane sun gani su ba su da haƙuri. Akwai wanda yake shi Allah Allah yake yi ya ga asiri ya tona, akwai su. Shi ne manzo Allah suna cika dinga addu'a kada Allah haɗa ka da irin wayannan mutanen wanda a shirye suke su ga asirinka su tona ma asiri. Ka nemi tsari da irin wayannan mutanen. Kuma shi wanda yake wannan abin ya yi taka tsantsan, don manzo Allah yana cewa duk wanda yake irin wannan shi da burin sai tona mutane asiri, ya ce to shi ma ba zai gushe ba sai Allah ya tona masa asiri daga cikin gidansa. Matarsa ita za ta tona masa asiri, ko ‘ya'yansa su za su tona masa asiri. A ina mutum fi buƙatar rufin asiri? Ba cikin gidansa ba? To shi da yake ƙoƙarin tona asirin mutane a waje, to shi kuma Allah zai tona masa asiri daga cikin gida. Matarsa ce za ta yaɗa shi a unguwa, ga mata, ai ba mutumin kirki ba ne, ai ga abin da yake yi, ai ga abin da yake yi, ai ga abin da yake yi. Kaga asiri ya tonu. Ko ‘ya'yansa za su zo su fito su faɗa ga abin da baba yake yi, ga abin da baba yake yi. Duk wanda bakinsa Allah Allah yake ya ga asirin wani ya tona, to irin wannan ne zai same shi. Shi nasa tonon asirin daga gidansa zai taso. Allah tsare mu. Amma kun ga Ubangiji subhanahu ta'ala Shi rufin asiri ne da shi, baya tona mutum asiri. Gashi da mutum ya zo gaban shi, kun ji abin da ya ce, yanda ya rufa masa asiri a duniya, ‘yan tonon asiri ba su gan shi ba, to a lahira kuma ba za su ji asirinsa ba. Allah ya rufe asirin nashi. Ubangiji subhanahu ta'ala akwai da yake ma nan. Akwai na biyu, malamai suka ce Allah na gafarta masu ƙananan zunubai ba tare da ko su ma an gaya musu ba, amma Allah ya kawo da kai daga abin da suka yi sai ya gafarta musu. Damun ya alƙawari tun daga nan duniya, in tashtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Idan kun nisanci ƙananan zunubai, to za a gafarta muku manyan, za a gafarta muku manyan. To a duniya ma an ce za a gafarta maka, ina kuma ga lahira? Kaga fahiya aula kenan. Akwai na uku, zunubin da ake kyakkyawan tuba. Idan an yi ma zunubi kyakkyawan tuba, Allah yana gafartawa. Ga shi dai kai hankalinka ba zai kwanta akan ce an gafarta maka don baka sani ba, amma ran da kuka haɗu da Allah, kana nan kana cikin fargaba, ashe an gafarta maka zunubanka. Kaga zai fi faranta maka aiko, zai faranta maka rai. Misali zan baku, yanzu mutum ne kake bin sa bashi, kana niyan ka yafi masa wannan bashin, amma baka gaya mishi ba. Ka ce za ka bari sai ran da ya kawo kuɗin, sai ka ce ai na yafi maka ai. Ba zai ji farin ciki ba? Zai farin ciki, zai fi samun kwanciyar hankali. Amma idan kana bin mutum bashi, kaga yana ta buge, yana kauce kauce, na ɓoya, sai ka ce ka ga zo, ai na yafi maka bashin. Murnar da zai yi bai kai wancan na farko ba, saboda wannan gashi ya yi murna amma yana cikin ɗarɗar. Me yawa ka yafi masa ne kawai saboda kana tunanin zai cuce ka, ba zai biya ka ba. Zuciyarsa za ta iya gaya masa haka. Ba mamaki ka yafi masa ne saboda kaza da kaza da kaza, amma kaga wancan kai tsaye ne. Shi sa malamai suka cewa in za ka faranta mutum wajen biyan bashi, to ka bari sai ya nemo ya kawo, sannan sai ka ce to ai na yafi maka, ya fi faranta rai. Na biyunsu shine idan ya shiga cikin tagayyara, ya shiga cikin tagayyara, wannan sai ka yafe mishi. To irin wannan shi ke faranta wa mumini a ranar lahira. Yana jin ga zunubi a kan shi, za a masa azaba, sai Allah ya ce ai na yafe maka. Allah ka yafe mana. Na huɗu, akwai zunubin da Allah yake gafartawa ga wanda ya so, zunubin da ya so ga wanda ya so, shine ya gafiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u din, shine wannan ya gafiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u. Allah na gafarta ma wanda ya so kuma abin da ya so. Na ƙarshe shine zunubin da ke tsakaninka da wani na haƙƙi, wannan Allah ba ya yafewa. In dai haƙƙin wani ne na jininsa ko dukiyarsa ko mutuncinsa, to ya kafara ta ɗaya ce kawai, ka maida masa kayan shi, shi ne kafarar. To shi na nan a ƙarshen darasin yake cewa wa amman ladina yadkhuluna an-nara bi dhunubihim, amma masu shiga wuta da zunubansu, fahum mimman yunaqashu hisab, Su ne ake ja musu hisabi, su ne ake tsananta musu bincike. Wa ƙarƙalar sallallahu alaihi wasallam, manzal sun mana cewa man nuƙisha uzziba, duk wanda aka tsananta masa bincike to da alaman lallai za masa azaba kenan. Idan an kama mutum gaban Allah aka fara bincike na kwakwaf, to wannan ka san ba zai kai labari ba, ba zai kai labari ba. Ko a duniya ai ba a son binciken kwakwaf, ba a so. To ba tana a lahira, duk wanda za masa binciken kwakwaf a duniya, ai wani tarkon sai ya fada yi. To Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya sanya mu daga cikin waɗanda zai gafarta musu zunubansu. Da wannan muke addu'a ga dattijonmu Alhaji Manu Adamu Bakar da ya koma ga Allah. Muna fatan Allah ya karɓe shi hannu biyu, Allah ya gafarta masa zunuban shi, Allah ya karɓi ayyukansa, Allah ya ba mu cikawa da imani, ya ba mu wato dacewa da gafara. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Sai an canza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ga tambaya akan sallar nafila.
Na'am.
Idan mutum yana yin sallar nafila, liman kuma ya shigo, zai yanke sallar ne ya ci gaba, ko sai ya idar da nafilarsa ya zo ya ci gaba da sallah?
Alhamdulillah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktuba. Idan aka tada sallan farilla, to ana barin kowace nafila sai wanda a zo a yi wadda aka tayar. Malamai suka ce idan mutum yana cikin nafila, liman ya shigo, za a tada iqama, idan bai kulla raka'a ta biyu ba sai ya yanke daga inda ya je iqama, sai ya yanke kawai. Ba a sallama kamar da wasu ke yi, ba a yin sallama idan sallah ba ta shiga ba. Saboda haka sai yanke kawai. Amma ya kulla raka'a ta biyu, ya riga ta so daga ruku'i, to ana son ya karasa wannan raka'a din kafin a gama iqama, a gama daidaita tsawo, ya gama shi ma ya yi sujada, ya yi tahiya, ya yi sallama. Na'am.
Sai tambaya ta biyu yana kan cewa rakatar fijir, idan mutum zai yi sallah ta rakatar fijir, bayan ya zo masallaci an gama sallah, zai yi ta ne bayan an sallame sai ya gama askar nasa ne zai yi ta, koko zai kawai da an sallame sallah zai yi ta?
Duk wanda ya yi, dukkan su akwai fatawoyi na malamai. Idan yi da sallan asubahi, kana iya tashi kai rakata fajiri da baka samu kai ba. Imam na Malik yana cewa in son samu ne ka gama abin da yake haɗe da farilla kamar tasbihi da abin da ya bi baya. A wani faɗin ma yana cewa ko da rana ta fito aka yi ta ba makara ba. Ana iya yin ta nan take idan liman ya da sallar asubahi, ka tashi ka kawo rakatul fajr da baka yi ba. Ko kuma sai ka gama tasbihi sannan sai ka kawo su. Ko kuma sai rana ta fito sai ka yi su. Dukkan akwai fatawai akan wannan.
Na. So ita rakatar fijir za ka yi ta ne a gida ko a masallaci?
Rakatul fajr ko ina ana yin ta. Ana yin ta a gida, ana yin ta a masallaci. Idan mutum ya yi ta a gida, ka gani zo masallaci sai ya yi tahiyatul masjid kenan. Tunda ba dama a shigo masallaci a zauna sai an yi nafila raka'a biyu. To idan mutum ya tahiyatul masjid daga ta yayi rakatul fajr daga gida, in ya zo masallaci kaga sai ya yi tahiyatul masjid.
Idan mutum baya son ya sallah guda biyu, sai ya jinkirtar da tahiyatul rakatul fajrinsa, ba zai daga gida ba. In ya zo masallaci ya yi ta, kaga sai zauna jira fitowar liman kawai. Shine bambancinsu. Idan mutum bai yi bai a masallaci, ba sai ya yi tahiyatul masjid ba. Amma idan mutum ya yi ta a gida kuma ya zo masallaci, to in dai ba riga an tada iƙama ba ne, to sai ya yi tahiyatul masjid kafin ya zauna. An ba zai yi tahiyatul masjid ba ko sai dai ta tsayewa har liman ya shigo. Za ga wasu a tsaye yayi, wani ya tsaya minti 2, minti 3 don kada ya yi tahiyatul masjid. Ya gwammace liman ya zo a tada sallah, ko yana tunanin da ya fara liman zai shigo, shigo baya son ya fara nafila a yanke. Wannan shine galibi abin da yake faruwa. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum. Assalam. Assalam. Rakatar fajiri ana yin ta ne an kira sallah na biyu. An kira sallah na biyu. Shafi da wuturi ne ake yi kafin a kira sallah na biyu. Insha Allah. Gano nan ikama kawai ake jira. To a nan ake yin rakatar fajiri. Idan mutum bai yi shafi da wuturi ba, to shine mutum zai yi ko da an kira sallah na farko zuwa kiran sallah na biyu, daga dare har zuwa kiran sallah na biyu zai yi shafe da wuturi. Amma idan an kira sallah na biyu, abin da aka fi so shine a lokacin ba sallah da ke kansa sai tahiyatul masjid, sai rakatul fajr. Amma idan ya makara bai wuce shafe da wuturin ba, su ma zai iya yin su a wannan tsakanin kafin ya zo masallaci. Allahu a'lam. Salam.
Malam, wasu masallatan za a kira da wuri, wasu kuma ba a kira da wuri. So in dai ka je a wani masallacin an kira ka, ya ko sai mutum ya kira masallacin da yake?
Ya danganta, in kira su duk da sun kira akan lokaci sai yayi. Bambancin matsalar ƙasar nan, to babu nizam, babu taqwim, babu ƙayyadajjen lokaci da ake kira a ce gaba ɗaya wannan lokacin ake kira, kamar da ake a Saudiya. Saudiya lokaci ɗaya ne. Masallaci da an kira sallah, kowane ladani a lokacin zai kira, ba wata wata. Amma kaga mu nan wani ma sai an daɗe ka ji wani ya kira. Abinda za ka lura shine in dai lokaci ya yi, alfijir ya keto, to wanda da shi za ka yi aiki, keton alfijir.